Shiga uku, da wanne zan ji yanzu? Oh Allah na, yanzu mahaifin yarinyar nan me zai ce kenan?
Ai duk laifinki ne, akan me za ki riƙa barin ƙaramar yarinya tana fita waje ba wando? Na sha wucewa ina koro ta fa har na gaji, na gaya ma mahaifinta ya gaya miki ki kula, amma ba ki kula ba. Gashi nan yanzu abin da ya faru.
To yanzu Hajiya, tunda haka ta riga ta faru, ai sai dai mu bar wa Allah komi. Ba wai maganar laifin wane ne wane ne ba. Yaran ne kana can kana aikin gida, wani lokacin kuma zaki ga sun fita baka sani ba, wandon ma lokacin cirewa suke yi.
A dakata dakata yan nan, ba za mu taɓa barin maganar nan ba, ina gaya miki. Dole ne a ɗau mataki. Rashin tona musu asiri a ce a bar ma Allah shi yasa suke ma yara fyaɗe. Don haka ko da komi nawa zai ƙare, wannan karan sai mun je kotu da su. Wai ina nema ɗakin taron ne ni na ga sai tafiya muke, gara na fara gajiya. Na ƙosa mu je mu ji abin da za a gaya mana, don yau an ce za a tattauna hanyoyin da ya kamata mutum ya bi da zara an ma 'yarsa fyaɗe domin a kare mishi hakkin shi na ɗan adam.
Hajiya, wallahi duk munafukai ne, ko mun je ba abin da za su gaya mana. Da ka bi hanya ka je gurin doka ba sa bin hakkin mutane. Da ma jihar Kaduna ne na ji gwamnan su ya sa hannu akan duk wanda aka kama shi ya yi fyaɗe za a bi mishi hakkin su. Amma nan jihar tamu ba abin da suke tsinanawa sai ƙarya da munafunci.
Kash, aikin ji babban matsalar mutanen nan kenan. Ni hakkinsa na ji ƙwarin gwiwa na ya ragu kai jama'a. Allah ya ma Malam Nasiru El-Rufa'i dai albarka. Anya ba Kaduna za mu koma da zama ba, wannan bala'i ya yi yawa, gashi ba a ɗaukar doka da mahimmanci.
Hajiya, ni ma tunanin da nake kenan, mu bar zancen nan in yarinyar nan ta samu lafiya, tunda mahaifinta a can yake aiki, mu tattara mu koma can kawai da zama. Allah ya rufe asiri.
To bari dai mu je wurin taron dai mu ji yanda abin zai wakana, kuma mu ji me za su gaya mana. Idan mun dawo sai mu yi abin da ya dace. Allah ya kyauta dai ya rufa mana asiri, amma wannan bala'i da me ya kama. Ga mu je mun zo wurin taro inda aka gayyace mu a yayin da ƙungiyar nan mai suna Girls for Girls Initiative ta ba da invitation domin tattaunawa dangane da hanyoyin da iyaye za su bi don kare 'ya'yansu daga fyaɗe tare da hanyoyin bi idan Allah ya kyauta haka ta faru. In kuna tare da mu za ku ga kuma za ku ji me za a tattauna a yau. Ku biyo mu cikin Sihab AU Studio don ji da ƙaruwa dangane da wannan matsaloli. Muna godiya da lokacinku da kasancewa tare da mu.
'Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Sihab AU Studio, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri namu mai taken fyaɗe da yadda za a kawo ƙarshen shi. Kuna tare da mu ma'aikatan Autar Soyayya YouTube channel, shi ma za ku iya danna subscribe da alamar ƙararrawa don jin me za a tattauna tare da mu a wannan taro wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta shirya. Muna godiya sosai.
Shirinmu na fyaɗe kenan da yadda za a kawo ƙarshen shi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Sihab AU Studio. Domin samun ci gaba da wannan shiri, ku garzaya YouTube channel, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Wannan shiri zai ci gaba da zuwa kai tsaye. Kada ku bari a baku labari. Fatanmu shine mu kawo ƙarshen fyaɗe da ƙalubalen da mata ke fuskanta.
Muna godiya sosai